Bismillahirrahmanirrahim. Kufan wuta. Babi na 26. Tun ana saura kwana 7 ta fara zuwa ɗin, babu irin faɗa da huɗubar da bata ji ba kan ƙawaye. Daga bakin Inna ne, daga bakin Malam ne, uwa uba kuma daga uban gayyar Yaya Sadiku. Zuwa yanzu ita kam ai ta gurzu. Ta kuma gane duniya ba sai an mata ma magana akan ƙawaye irin su Munira ba. Munirar da suka jima suna gaisawa, amma bata taɓa gaya mata aurenta ya mutu ba. Sai ranar da ta wanki ƙafa ta je gidan da sunan ziyara sannan ta samu labari. Daga nan kuwa ta yo gida wajen Iman ɗin cikin tashin hankali. Sai dai kuma yadda ta samu Iman ɗin ƙalau cikin walwala ya sa jikinta ya ɗan yi sanyi. Ganin Munira a gidan sam bai yi wa Iman daɗi ba, don ita yanzu ba ta ƙaunar dukkan wani abu da yake da alaƙa da Bassam, ko kuma zai tuna mata da shi. A yanzu rayuwarta daɗi take mata, tana jin kamar an tariyo mata da rayuwarta ne. Sai dai akwai abu ɗaya da ta san ta rasa shi. Akwai abu ɗaya da take ji cikin zuciyarta cewa ta yi missing. Tana jin akwai wani babban ɓangare, abu mai muhimmanci kuma jigo a cikin rayuwarta da ta rasa shi, wato Amin. Tun Munira na zuwa Iman na yi mata hannunka mai sanda tana ɗaure mata fuska da rashin sake mata, har ta kai ga ta fito gaba da gaba ta gaya mata. Tun da na fito Muni ban taɓa zuwa gidanku ba ni kam. Ina ga me zai hana mu haƙura da wannan ziyarar, mu ci gaba da gaisawa kawai a waya idan da yiwuwar hakan. Sosai ta ga rashin daɗi ƙarara saman fuskar Munira, sai dai ya zamar mata dole ta yi mata hakan, saboda ta fuskanci abin da ya same ta Munira ce ta ba da gudunmawar afkuwarsa, kaso 70 cikin 100, shi ya sa ta gwammace su nisanci juna gaba ɗaya, ita da ita. A yanzu mutum ɗaya take tare da ita, suke kuma shawara wato Bishira, saboda ta tabbatar ita ɗin ƙawa ce ta arziki, da ta fito daga gidan dattako da sanin ya kamata. Fara zuwan Iman makaranta ta ci ƙwal ubanta ba kaɗan ba, ta ji jiki ta jigata. Saboda shi karatu ko yaya ka bar shi to shi ma sai ya maka nisan da baka taɓa tunani ba. Sai dai naci da jajircewa su ne tushen dukkan wata nasara. Haka ta saka wa ranta himma na ci da kuma jurewa. Da kaɗan-kaɗan sai ga shi ta fara ganewa. Ana kuma ɗan tafiya da ita babu laifi. Sai dai ba kamar sanda take kafin aurenta ba. Bata damu da hakan ba. Ta sa ma ranta tafi-tafi wataran za ta dawo da kanta wannan matakin da ikon Allah. Bayan shekara 2, turare shi ne abu na ƙarshe da ta fesa saboda cike kamalar kwalliyar tata. Ta maida turaren saman madubi ta ajiye tana kallon fuskarta jikin madubin da ke ɗakin. Alhamdulillah ta faɗa a bayyane, kamar yadda ya zame mata jiki a duk sanda ta kalli kanta. Ta ga kuma Ubangiji ya saita mata rayuwarta. Ta fara maida abubuwan da ta rasa a baya a rayuwarta masu yawa.
Ina zaune cikin ɗakin nawa bakin katifata. Ta ware fanka sosai iska na shigarta ta ko'ina. Sanye take da wata buba ta wani yadi mai sulɓi. Sai ɗan kwalin Inna da ta ɗaura shi ma mai sulɓi. Hannunta riƙe da biro tana bin assignment ɗin da ta gama da kallo. Cike da nazari tana dubawa tare da bin ƙwaƙƙwafin inda ta yi ba daidai ba. Motsin shigowar Mufida ya sanya ta ɗaga kai tana duban yarinyar. Tun ɗazun suke ta aikin su ita da Inna. Yau ɗin ko neman ta ba a yi ba, duk kuwa da cewa aikin abinci Innar take yi. Abincin ma wanda Iman ɗin ta ƙware sosai a kai, wato haɗin wainar shinkafa. Agogo Iman ɗin ta fara kalla tana duban Mufida da ta ɗauro alwalar sallar magariba. Tana ƙoƙarin saka hijabinta. Kawaicinta a yau ya ƙare. Ta rasa gane abin da ke wakana cikin gidan. Wai ni kan Mufida Inna baƙi gare ta gobe cikin gidan nan ne? A'a baki sani ba, yarinyar ta faɗa da alama tana zumuɗin ba da labarin ne. Ban sani ba Mufida, Iman ɗin ta faɗa tana yin wani kalar tausayi. Duk gyaran nan da ake yi har ɗakin Yaya Sadiq, baƙo ne zai zo gobe. Inna ta ce min ɗanta ne zai zo daga ƙasar waje. Kullum sai ta bani labarinsa, ta ce tun da ya tafi can bai zo ba sai yanzu. Ta ce yana da kirki sosai, sunansa ya Aminu. Matsananciyar faɗuwar da gabanta ya har sai da biron hannunta ya suɓuce ya faɗi. Dama ya Amin ne zai dawo? Kowa a gidan ya sani amma ban da ita? In dai haka ne kuwa kenan ba su haƙura ba. Har yanzu akwai haushinta ƙasar ransu. Kafin ta sake wani tunani kiran sunanta da Yaya Sadiq yake ƙwallawa daga ƙofar ɗakin nasu ya katse ta. Sai ta miƙe da sauri.
Sai dai kuma yadda dukka wata lakka ta jikinta ta mutu ya sanya ta cin tuntuɓe, saura kaɗan ta faɗi. Ta daidaita kanta tana amsa sannun da Mufida take mata. Ta ƙarasa ƙofar ɗakin ta yaye labulen tana cewa, "Yaya Sadiq gani. Ungo don Allah haɗa min shi yanzu nake so na sha." Ya faɗa yana miƙa mata 'yar babbar baƙar leda. Da ta buɗa sai ta ga 'ya'yan fruit ne, fruit salad yake so ta haɗa masa kenan. Kicin ta wuce kai tsaye ta fara aikin. Tana aikin tana kallon yadda aka gyara kicin ɗin. Ga jerin kayan abinci nan da aka rage ayyukansu, gobe kenan za a ƙarasa su. A sanyaye ta gama haɗawa ta miƙe, sannan ɗin ta fara ɗiban nata. Sauran ta ajiye wa ya Sadiq ɗin ta komo ɗaki. Da ta shigo ɗin ma littattafanta ta tattare waje ɗaya ta haye katifarta. Ba ta da ƙwarin gwiwar ci gaba da duba assignments ɗin gaba ɗaya. Ta rasa mene yake mata daɗi. Wanne yanayi take ciki? Ya Amin zai zo? Yaya haɗuwarsu za ta kasance? Da wanne ido za ta kalle shi? Tana jin Mufida na tashin ta ta sha nata fruit salad ɗin amma ta ce mata ta ƙoshi. Wani irin fargabar mutuwar jiki gami da kasala ke ɗibanta, wanda ita kanta bata san dalili ba, sai dai jikinta ya gama mutuwa murus. Cikin wannan yanayin bacci ya awon gaba da ita. Can cikin barcinta hancinta ya dinga ɗebo mata kalolin ƙamshin girki. Ta buɗe idanuwanta a hankali, ta juya su cikin ɗakin nata. Wayan yake babu Mufida, da alama tuni ta fice. Sai ta miƙe da hanzari tana duba agogon wayarta. Ƙarfe 9 ne na safe, yau ɗin lecture ɗaya gare ta, ita ma kuma kamar ta jiya ce. 11 na safe su gama ƙarfe 1. Sai ta aje wayar ta zamo daga katifar tata ta isa bakin ƙofa. Tana ɗan ɗage labulen tana kallon tsakar gidan. Tsakar gidan nasu da koyaushe yake a tsaftace yau a kacame yake. Ta saki labulen ta koma da baya ta ɗauko set na kayan wankanta. Sannan ta sake fitowa. Sai da ta gaida Inna da ke ta famar loda waina a kula. Ta ɗan tsokani Mufida da ke da son aiki ba ta gajiya. Sannan ta karɓi ruwan zafi ta wuce wanka. Tana shiryawa tana mamakin yadda kowa bai bi ta kanta ba bare a yi maganar zuwan Ya Lamin a gabanta. Banda Mufida ta gaya mata ta tabbatar babu wanda zai gaya mata. Tsaf ta shirya cikin ɗinkin bubu na atamfa wanda ta yi mata kyau ƙwarai. Jikinta sai fidda wani sihirtaccen ƙamshi yake yi. Haka ta fito tsakar gidan. Ba za ki tsaya ki karya ba? Kai ta gyaɗa, sai na dawo dai Inna. Allah ya kai mu. Wucewa ɗakin malam tai. Yana zaune da Ƙur'ani gabansa da aka rubuta da jar tawada jikin wasu farin papers. Tun kwanaki na so a rubuta miki Ƙur'anin nan ki wanke ki ƙara ruwa ki dinga sha. Amma zan saka a yi miki ke da Mufida. Malam ɗin ya faɗa bayan sun gama gaisawa yana miƙa mata kuɗin makaranta. To a bani wannan malam tun da na gani, ta faɗa tana langaɓa kai. Don a yanzu sau tari ta fi jin daɗin hira da malam ɗin akan Inna. Kai ya girgiza, wannan banda wannan na Muhammadu Aminu ne. Ɗib wuta ta ɗauke mata sai ta miƙe gwiwa a sanyaye tana yi wa malam sallama. Idanuwanta suka sauka kan wata danƙarerriyar shadda da hular tangaran har da takalmi duka sabbi. Ƙilan duk na zuwan shi ne, ta tambayi kanta. Sai ta fita tana mamakin yadda suka ɗaukaki zuwan nasa. Suna ta shirye-shirye kamar waɗanda za su yi wani biki.
Kusan karatun yau ɗin gaba ɗaya ba ta amfanu da abin da aka yi ba, ta dai tsinta iya abin da za ta tsinta. Ba ta san me yake ta raba mata hankali da kuma ɗauke mata hankali ba, don ko da aka tashi sai da ta jima kafin ta baro makarantar. Tana cikin napep amma duk natsuwar da za su yi gaba zuwa gida sai ta ji wani iri. Don Allah idan ba damuwa juya da ni Kabuga, ta baiwa mai adaidaitan umarni. Ba matsala amma za ki biya. Ka faɗi nawa ne zan biya insha Allah. Ba musu ya gangara gefe sannan ya juya kan motar suka koma baya. Haka kawai ta ji ba za ta iya tunkarar gidansu ba, ba za ta iya shiga gidan yanzu ba. Ta sauke wani numfashi mai nauyi tana lumshe idanuwanta. Tana jin yadda iskar hanya ke bugun fuskarta. Ta tabbatar a yanzu idan ya Amin ɗin baya gida to ya kusa isa gidan. Shi yasa ta yanke tafiya gidan Kawu Muntaru wajen Ummu Hassana. Suna isa ta fito ta miƙa masa abin da ya ce ta bashi. Ta saka kai cikin gidan bakinta ɗauke da sallama. Ta sami yaran gidan suna ta shirin tafiya Islamiyya. Tana taya Ummu Hassana shirya su suna taɓa hira har ta sallame su. Gidan ya yi shiru ba kowa. Sai yaron da take goyo ban ɗaki ta shiga ta canza fat ɗin jikinta. Sannan ta yi alwala. Duk da ba sallah za ta yi ba don dai kawai ta ji daɗin jikinta.
Kafin ta fito, Umma Hassana ta zuba mata abinci. Ta zauna tana ci suna hira. Bata jima sosai da cin abincin ba jikinta dukka ya mutu. Ta ji tana jin bacci, sai ta kwanta. Umman ta bata waje ta fita ƙarasa ayyukanta. Bata jima ba kuwa bacci ya awon gaba da ita. Ba ita ta farka ba sai da aka yi sallar la'asar. Shi ma ƙarar shigowar text a wayarta da ke saman kanta ya farkar da ita. Ta miƙe zaune tana salati. Ta jawo wayar ta duba sai ta ga saƙon da ya shigo da lambar Dr. Ahmad ne. Gajeren saƙo ne kamar haka. Barka da warhaka Hajjaju, cewa ne bari na gaishe ki, fatan kin wuni lafiya, bisalam. Dr. Ahmad kuma? Ta tambayi kanta cikin mamaki, tare da maimaita karanta saƙon. Abin da ta kawo kawai a ranta shine ya yi mistake na tura saƙon ne, saboda haka sai ta ajiye wayar kawai. Ta gyara ɗaurin ɗankwalinta da ya zame sakamakon santsin gashinta. Ta miƙe zuwa tsakar gida wajen Umma Hassana. Ta same ta tana ta hada-hadar yin dambu. Gashi ya yi mata yammaci. Ta kama mata nan da nan suka ɗora, ta taya ta suka tsaftace wajen. Sannan suka koma ɗaki suka ɗora hirarsu. Sai bayan an ɗan jima da idar da sallar magariba har ma ta ci abinci sannan ta yi wa Umma Hassana sallama. Tana ta mamakin zuwan Iman ɗin da kuma daɗewarta. Har tana tsokanar ta da cewa, Allah ya sa ki ɗore da wannan zumunci. Murmushi kawai Iman ɗin ta yi, saboda ita kanta ta san ba zuwan Allah da Annabi ta yi ba. A hankali kamar wata tsohuwar ɓarauniya take takawa sannu-sannu, tun daga ƙofar gidansu zuwa cikin gida. Ta saki ajiyar zuciya sanda ta fuskanci ɗakin soron a rufe yake, sai ta ƙara sauri. Amma kuma cikin taka tsantsan ta samu ta shige ɗakinsu, tana sauke ajiyar zuciya. Duk da cewa bata ji motsin wani abu ba. Jakar hannunta ta ajiye ta cire kayan jikinta tana canzawa. Mufida ta shigo. Ya Iman, yaushe kika shigo? Yanzun nan in nake maganar daɗewarki. Kaina ne yake ciwo Mufida, yanzu na shigo. Ina innar? Tana rumfarta a zaune. Ita kaɗai ce? I ai babu kowa a gidan. Tun la'asar su Yaya Sadiq da baƙon baturen da suka zo da shi suka fita. Ba su dawo ba kuma bayanin ya yi mata daɗi. Don haka ta fita a gurguje ta yi duk wani uzurinta da zai fidda ta tsakar gida ta dawo ɗaki abinta. Ita dai haka nan take ji ba ta son su haɗu da Yaya Amin. Ba ta san kuma mai yasa ba. Washe gari ma tashin wuri ta shirya a gurguje. Ta cimma Inna a ɗakinta tana zaune tana sauraron labaran safiya. Volume ɗin can ƙasa ta yadda za ta iya jin duk wani motsi. Binta da kallo Innar ta sanda take gaya mata za ta wuce makaranta. Allah ya kiyaye hanya, sai kin dawo. Amin ta amsa wa Innar tana ficewa da hanzari, cike da fargaba da kuma tsoron kada su haɗu ɗin. Shi ma dai a ranar bata dawo ba sai bayan magariba. Tana gidan su Bishira, amma ta aiko da Innar yara kan tana can ɗin. Kayan jikinta kawai ta cire ta sauya wasu. Ta zauna gefen katifar ta jin shigowar saƙo bayan ta jawo wayar tana dubawa. Amincin Allah ya tabbata a gare ki ya ke kyakkyawa. Da fatan kin yini cikin ƙoshin lafiya. Dr. Ahmed. Ta sake tambayar kanta cikin mamaki. Anya ko yana sane yake tura mata wannan saƙonnin? Ko yau ma mistake ɗin yayi? Bata lalubo amsa ba Mufida ta yi sallama ta shigo. Iman ta ɗaga kai tana duban ta. Shadda ce a jikinta mai kyau ƙwarai, ɗinkin doguwar riga. Da alama sabuwa ce don ba ta cikin kayanta kwata-kwata da ta zo da su. ‘Yan matan Inna, wannan kyau haka ina kika je? Iman ɗin ta ɗan tsokane ta. Dariya ta ita ma tana zama a ƙasa kusa da Iman ɗin. Taro aka yi fa yau wallahi ya Iman kin yi missing. Baƙon Inna ɗan Balarabe, au ashe fa ta ce ɗanta ne. Yaya Amin shi ne ya haɗa taro ya buɗe wani ƙaton shago na yin ɗinki. Kin ga kyan da wajen ya yi ya Iman? Sai na ji ina ma ni tela ce. Kekunan ɗinki, injin stone, keken weaving, komai dai Yaya Iman baki gani ba wallahi. Sallamarsa ce ta gauraya tsakar gidan. Cikin muryarsa mai nauyin nan, wadda a yanzu ke bayyana cikar mazantaka, natsuwa da kuma kamala a tattare da shi. Limshe idanu Iman ɗin ta yi, wani abu mai nauyi yana tsarga mata. Kamar ya san zancensa suke sai ta dubi Mufida. Dukan ku yau kuna can kenan. Eh mana, har da Inna da Malam fa. Wai ɗan Balaraben nan ashe ya iya ɗinki, sai gashi ya hau keke shi ma ya Iman. Mufida ta faɗa cikin alamun mamaki, har da kama baki. Duk da yanayin da jiki da zuciyarta ya shiga amma sai ta ɗan murmusa kawai. Tsohon tela ne. Daga haka ta sake buɗe wayarta ba tare da tana da abin yi ba.
Ya Iman, na kawo miki abinci? Kai ta girgiza mata, ba ta jin za ta iya cin wani abu. Na ƙoshi Mufida, ke dai sanninki, na gode. Sai yarinyar ta matsa wajen kayanta ta canza kayan jikinta sannan ta fice daga ɗakin. Iska mai nauyi da zafi Iman ɗin ta fitar tare da sauke ajiyar zuciya. Tana ci gaba da taɓa sikirin ɗin wayarta. Zuciyarta na lulawa duniyar tunani, wanda muryar Mufida ta katse ta. Ya Iman, ki zo in ji Inna. Dokawa ƙirjinta ya ta ɗaga kai da sauri. Tana son tambayar Mufidan waye da waye a falon. Amma tuni yarinyar ta shilla abinta da gudu ta koma. Sunan Allah ta kirayi kafin ta tashi. Sai ta zari dogon hijabinta ta zura. Ta ajiye wayarta ta fito ta doshi falon, zuciyarta na harbawa da sauri. Tana yaye labulen wani irin kwantaccen ƙamshi ya cika mata hancinta. Ta buɗe bakinta a hankali ta yi sallama. Muryar da ta amsa mata sallamar ta sake sanya ta ta daburce. Kanta na a ƙasa ta kasa ɗaga shi. Ba ta san waye da waye a falon ba. Ba ta san kuma inda za ta zauna ba. Don haka ya zame mata dole ta ɗaga idanuwanta ta zaɓi wajen zama. Karon farko idanuwanta suka sauka a kan shi. Yana zaune a kan santa kafet saboda aka shimfiɗa falon Innar, wanda Iman ɗin kanta ba ta san yaushe aka saka shi ba. Sanye yake da shadda ruwan hanta, sai maiƙo take da ƙyalli. Baƙar sumar nan tasa ta ainihin Bafulatanin nan a kansa ta ƙara kyau, cika da kuma wani ƙyalli. Amma tana iya hangen wani lafiyayyen gemu da ya zagaye ya kuma ƙawata fuskarsa. Ya ƙara wa fuskar kyau da kuma cikar kamala da kwarjini. Da aman sunansa da cikakken namiji. Da hanzari ta ɗauke kanta daga wajen, duk da har yanzu hankalinsa na kan Mufida. Da alama akwai wani zance da suke yi da ya ɗauke masa hankali, kamar ma labarin ƙasarsu take bashi. Cikin sauri ta sama a kanta waje, sai a lokacin ta lura da Baraka yayar Al'amin wadda ta riƙe shi daga gefe tana sallah. Da yake falon na Inna akwai yalwa, sai kuma Yaya Sadiku da ke gaban kayan kallo da bata san sanda aka kawo su ba, shi ma yana ta ƙoƙarin haɗa su. Ina yini yaya, an dawo lafiya? Waiwayowa ya a hankali ya dube ta sau ɗaya sai ya kautar da idonsa. Ya ɗan saki gajeren murmushi. Ba zan amsa ba sai da kowa ya gama yi min sannu da zuwa sannan ke. Sadda kanta ta yi ƙasa cikin mamakin yadda ya amsa mata a sake. Kamar wani abu bai faru ba. Kamar babu abin da ya gitta tsakaninsu. Kafin ta ba da amsa muryar Baraka ta ratsa tsakani. Banda abinka Aminu, don makaranta ai ba shi da wani sukuni. Babu zama ko Iman. Nauyi ya kuma saukar mata, ita kanta Yaya Barakar kunyarta da nauyinta take ji. Sai ta gyaɗa kanta ta ɗaga kai ta kalle ta. Ina yini Yaya Baraka, ya hanya? Lafiya lau Iman, ga mu yau a Kano, ya gida ya makaranta? Alhamdulillah, ta amsa mata tana murza yatsun hannunta. Tana ji kamar za ta nutse. Musamman da kwanyarta take mata tariyar abin da ya shuɗe shekarun baya. Duk da cewa ba wata magana da ta haɗa ta marar daɗi da Yaya Barakan ko a baya, amma ta tabbatar tana da labarin komai. Hira ce ƙasa-ƙasa Mufida da Amin suke yi, sai Yaya Barakan da ke janta da hira, yayin da Sadiku ke nashi aikin. Kafin daga bisani ya saki aiki ya ja tsaki, na fa gaji gaskiya. Ka ga ka taso mu je kawai na raka ka. Ka ga dare ya yi, idan mun dawo ko zuwa gobe a ƙarasa. Alright, ya amsa a taƙaice yana miƙewa. Idan na dawo ma ci gaba ko, ya ce da Mufida. Ya tako a hankali ya gifta Iman ɗin idanuwanta ya sauke saman ƙafarsa da ta sake haske da fresh. Zaratan yatsunsa sun cika da gashi. Yaya, za mu je mu dawo. To, kwa ce ina gaishe ta. Suka saka kai suka fice. Yayin da ya bar ƙamshinsa mai yawa a hancin Iman ɗin, ya kuma bar zuciyarta da tunani da kuma wasuwasin inda za su. Duk da yadda take jan zuciyar tata, amma ta nace da son sanin inda suka tafi. Har sai da Inna ta shigo sannan ta samu sassauci. Ta ba ta abin shara ta ce ta gyara safaya ɗakin da ke kusa da nata, Baraka za ta kwanta a ciki. Haka kawai ta dinga kasa kunne ta ji shigowarsu, ba ta samu jin shigowar nasu ba. Sai wajen 11:30 na dare. Ta sake lumshe idanuwanta tana jin muryarsa daga can nesa yana magana. Da alama yana daga soron. Bai shigo cikin gida ba, ta sauke numfashi tana gyara kwanciyarta zuwa ɗayan side ɗin. Ba su sake haɗuwa ba ita da shi tun daga ranar. Washegari dama Yaya Baraka ta koma, ita kam sun yi sallama.
Satin su biyu ta ji labarin ya koma daga bakin Mufida, abin da ta ɗan ji ya mata susa a ranta. Kenan lallai duk wata alaƙa da ke tsakaninsu da Amin ɗin ta lalace.
To uwa, ga wani sabon sirri fa na shafawa a tafin ƙafa. Wohoho, wato matsalar wannan maganin. Shi malamin da ya haɗa shi ya ce sai dai ranar Juma'a ne za ki fara amfani na farko da shi. Buɗe kunnuwanki da kyau ki ji ni uwa. Sunana dai Hajiya Mira, wato abokiyar nishaɗinku. Da na saba kawo muku littattafai masu nishaɗantarwa, sannan kuma nake kawo muku sirrika iri daban-daban na gyaran aurenku. Ina mace da take da miji wanda baya nuna mata soyayya, baya ganin mutuncinta, baya daraja ta, bare ganin ƙimarta. Ina mace da take da miji mai zaman majalisa. Ina macen da mijinta a gabanta yake chatting da 'yan mata, kwata-kwata ma ba ta gabansa. Ina macen da take da miji mai gane-gane da leƙe-leƙe, 'yan matan waje suna ɗebe wa mijinta hankali. Ina macen da take da baƙar kishiya ko kuma dangin miji masu matsala. To ki yi amfani da wannan sirrin na shafawa a tafin ƙafa. Za ki fara amfani na farko da shi ne ranar Juma'a, ana goshin tasowa daga masallacin Juma'a. To in kika yi amfani da shi uwa, yanda kika san duniya ce ke hawan Juma'a, to haka soyayyarki a zuciyarsa duniya ce. Yanda ba a san adadin musulmin da suke hawan Juma'a a duniya ba, haka ba zai taɓa iya ƙirga adadin soyayyarki a zuciyarsa ba. Wannan sirri na tafin ƙafa an haɗa shi ne bisa ilimi da hikima na malamai. Sau uku ake amfani da shi a rana. Za ki shafa shi a tafin ƙafafuwanki ana gab da tasowa daga masallacin Juma'a bayan kin kira sunan mai gidan naki. Sannan shafawa ta biyu, za ki shafa ne a lokacin da kika tabbatar da mai gidanki yana gab da dawowa. Shafawa ta uku kuma, za ki shafa ne a lokacin da za ki tattaki zuwa turakar mai gidanki domin raya sunna. Wannan sirrin na tafin ƙafa mallaka ce ta gasken gaske wanda muke wa kirari da mutuka raba. Duk zafin namiji, duk wulaƙancinsa ba dai ya wulaƙanta ki ba. Idan har kika sai wannan mallakar ta shafawa a tafin ƙafa baki mallake mijinki ba, ki dawo in baki kuɗinki. Wannan mallakar ta shafawa a tafin ƙafa ba a samunta a ko'ina, a wajen Hajiya Mira kaɗai ake iya samunta. Amma ina da agent a garuruwa guda uku. Ina da agent a Maiduguri, Potiskum da kuma ƙasar Saudiyya. Idan kuma ba a waɗannan garuruwan kike ba, za ki iya tuntuɓa na kai tsaye domin ina iya aika magunguna na ko'ina kike a faɗin duniya. Sannan muna sai da ɗaiɗai ko kuma sari domin akwai masu ƙarya da kayan kamfani na Mirabi Herbs. Nambar mu ta kamfanin Mirabi ita ce 070 68 55 80 96 ko kuma 081 42 80 0199. 070 68 55 80 96 ko kuma 081 42 80 0199. Ga mutanen garin Potiskum za su iya tuntuɓar wannan lambar 070 63 33 33 60. Ga mutanen Saudiyya za su tuntuɓi wannan lambar 0597 34 38 49. Ga mutanen Maiduguri kuma za su tuntuɓi wannan lambar 070 32 49 49 99.